Uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da zantawar da aka yi da matan nan mai ciki wacce ta fada cikin komar 'yan bindiga. Idan ba ku manta ba, a harin da 'yan bindiga suka kai akan hanyar Kaduna zuwa Abuja, sun cafke wato adadi na mutane da yawa, wanda daga cikinsu har da mata da yara ƙanana da wasu fararen fata. Ya shahara cewa akwai wata mace mai ciki wacce ita ma wannan abin ya ainihin wato ritsa da ita. A cikin wannan zantawa za ku ji yadda ta ba da labarin yadda aka kama su da yadda aka tafi da su jeji da yadda su 'yan bindigar suke zaunar da su idan tafiya ta tafiya, wato sukan ba su dama su huta. A cikin hira da kuma ma dai ta ba da labarin wasu abubuwa da ta gani na kyautayi da tausayi, gwargwadon abin da su waɗannan 'yan ta'adda za su iya yi mata na tausayawa a matsayinta na mace mai ciki. To dama komai rashin imanin mutum, duk inda wani ya kai da rashin tausayi da rashin imani, ai aka ce ga mace mai ciki, ya kyauta a ce an kyautata mata. To wannan baiwa Allah ta ba da labarin irin yadda hatta abin da ya shafi magani su 'yan bindiga ɗin ba su ƙasa a gwiwa ba wajen gabatar mata da su. Duk da yake akwai wasu gaɓoɓi a cikin zantuttukan waɗanda suke nuni da cewa ita wannan matar ta faɗi maganganunta ne daidai da ainihin wato ko abin da ta gani na su 'yan bindigar na kyautayi, bai dace ba kuma a ce daga baya ta fito ta riƙa faɗin wani aibin su. Amma in banda haka, a cikin zantawar akwai abubuwa da yawa da za a iya fahimta. Bari in sanya muku wannan zantawa domin ku ji filla filla yadda ta ba da labarin yadda wannan al'amari ya wakana.
To malama, mai sunanki?
Sunana Samina Mahmud.
An ce kina ɗaya daga cikin waɗanda aka kama a cikin jirgi, haka ne?
Eh, haka ne.
Ya abin ya faru?
To, muna kan hanyar tafiya daga Abuja zuwa Kaduna a jirgin ƙasa. Ranar ina ga ko 28 ne a watan uku. A jirgin ƙarfe 6. So mu dai mun kusa isa, ina ga Kaduna, maybe a ce saura ɗan mintuna bai fi 20 zuwa 15 zuwa 20 dai. Eh. So sai muka ji kaman jirgi ya ɗan fara girgiza haka, sai ƙara irin na bom. To daga nan dai abubuwa dai da yawa dai kawai suka dinga faruwa. A cikin jirgin an ce akwai matakan tsaro. But gaskiyan magana mu dai, ni abin da zan iya tunawa, na san dai suna ta cewa a kwanta, a kwanta, a kwanta. Sun fita ana ta halbe-halbe, ana ta halbe-halbe. To amma kuma daga baya ba mu ƙara ganin su ba, sun gudu. Sun bar mu mu a cikin jirgi, su kuma sun fita sun gudu. Bayan 'yan mintuna kaɗan su ma su 'yan mahara ko? To suka zo suka fara bi coach by coach, suka fitar da wanda
Ba damuwa, eh.
Eh, coach by coach suka fitar da wanda za su fitar, wanda kuma Allah ya ƙaddara mishi kwanan shi ya ƙare.
Aka harbe su.
Aka harbe su suka mutu. To ni ina cikin mutanen da aka fitar daga cikin jirgi, da ni da mijina. Suka kaɗa mu cikin daji. Eh, mun yi tafiya mai tsawo da sauran mutane, kamar adadin mutane 60 da wani abu haka.
Da ƙafa?
Shiga daji. Eh, da ƙafa, wani wurin da mashin, haka dai har muka isa inda dai za a kwana. To bayan nan, bayan kwana zuwa 3 zuwa bayan kwana zuwa 4 muka isa inda suka ajiye mu dai a ƙungurmin daji ne gaskiya, cikin duwatsu, ƙarƙashin bishiya, nan dai aka dai ajiye mu. Amma abin da suka fara yi shine suka nema mana abin da za mu ci da abin da za mu sha. Kuma a cikin 'yan kwanakin za a ɗan yi 'yar tafiya haka mai tsawo, sai a tsaya a huta, a sha ruwa, a ci abinci. Haka dai, haka dai har muka isa daidai inda suke so su ajiye mu ɗin. To bayan haka mu dai ba mu san dalilin da ya sa aka kama mu ba. Kuma Tukunna ma da ba mu ma gane su waye ma suka kama mu ba ma dai tukunna. So bayan dai 'yan kwanaki dai sai muka fahimci 'yan Boko Haram ne. Kuma suka faɗi dalilinsu da ya sa suka yi abin da suka yi.
To menene dalilin da suka faɗa?
Dalili sun ce su ba da mu ba wai mu ne suke faɗa da ba. Ba su da wata buƙata a gare mu, amma kuma suna da buƙata a wajen gwamnati da suke so su ja hankalin gwamnati ta saurare su kuma ta ba su abin da take so. Amma tsakanin da Allah, tunda suka ɗauke mu ba wani cin zarafi. Na san dai an yi duka sau ɗaya, sun daki mazajenmu sau ɗaya, amma tunda aka yi wannan dukan ba a kuma ba. Wanda suka ji ciwo, masu rauni, bayan 'yan kwanaki ɗaya biyu za a kawo magani, za a yi musu magani, in mai allura ne a yi mishi, in mai shan magani ne a yi mishi, da sauransu irin abubuwa makamancin haka. Iya gwargwado kuma za su ba mu abinci, za su ba mu abin sha, za su ba mu, za mu yi, za mu Suna bari mu yi sallah.
Suna bari ku yi sallah? Jam'i?
Ba su taɓa hana mu sallah ba.
To su fa, su suna yin sallah?
A ƙwarai kuwa, suna sallah. Suna sallah kuma mu ma muna sallah. Har wa'anda ma daga baya a ce ko ɗan kwali a mace, kaga ai ba za ta iya yin sallah ba ɗan kwali ba. To ko baki da ɗan kwali ne ma dai za su yi ƙoƙari su sama miki abin da za ki rufe kanki. Saboda muhimmancin addini. Yawwa.
To a ƙasa kuke kwanciya? Ko sun ba ku shimfiɗa?
A ƙasa muke kwanciya. A 'yan kwanaki dai haka kamar zuwa sati ɗaya muna kwanciya ne a ƙasa gaskiya. Muna kwanciya a ƙasa. Daga baya sai suka fara dubawa, to akwai masu yara, akwai tsofaffi, akwai kamar ni ina da juna biyu, to sai suka ɗan fara kawo mana haka dai ɗan abin da zaka kwanta a kai saboda sanyi.
Kamar kwali haka.
Eh, kamar buhu haka. Eh, daga baya kuma abubuwa dai tafiya tai tafiya, aka kawo su tampolin suka sa mana, suka kawo da ruwa ya fara kankama, saboda gaskiya ana yawan yin ruwa a wannan wajen. Sai suka fara kawowa bargo masu dai cikinmu dai wanda suke ganin ba su Eh, suna muna da rauni.
Rauni.
To suna ba mu bargo. Kamar ni kuma duk magunguna na suka ce min ina da magunguna ne ko na in zan gane a cikin magungunan da aka tarkato akwai magungunan da nake sha a cikin nan, nace musu a'a. To da me da me da me da me nake sha, saboda su tabbatar ban Ban wahala ba.
Baki wahala ba.
So magungunan dai da mai ciki take sha babu wanda ba a kawo min ba, sai dai in ban ce ina so ba.
Ikon Allah.
Za su kawo su ajiye. In ma wani abu ne nake so, ka san kaman a ce mai ciki tana da buƙatan ko ta sha wani abu ko wani abu, in na faɗa za su kawo, za su bani.
Mai ciki.
Ba su taɓa dai gaskiya, iya gwargwado sun kula da ni. Kuma suna kulawa da yaran nan, ba ma dai wanda za a ce yau yau gashi an ci zarafin shi ko an mishi wani abu da ba daidai ba.
Mata kun kai ku nawa?
Mata mun kai mu 18.
Yara fa?
Yara su biyar.
Ƙanana ne yara?
Ƙanana ne yaran, daga shekara 9 ne ina ga zuwa shekara 2.
To da kuna can sun ba ku dama kun yi waya wa 'yan uwanku?
Eh, bayan kwana 2 da abin ya faru suka ce kowa ya kira gida ya gaya musu muna hannunsu a cikin daji, amma kowa da ransa da lafiyan shi, ba abin da ya same shi.
To ke wa kika kira da ke da mai gidanki?
Ni mai gidana, saboda shine kaman mai jagora na. Shi ya kira mahaifin shi. Eh, to kuma tunda duk abu ɗaya ne, da ya kira mahaifin shi shikenan shi mahaifin Saƙo ya riga ya isa.
Saƙo ya isa kenan. To a wane lokaci ne har suka yi shawaran su sake ki? An aika musu da kuɗi ne? Ko ya aka yi?
Naira ɗaya ‘yan uwana ba su ba su ba. Ai za ‘yan uwana ma za su gaya muku cewa tun bayan wannan kiran da aka ce muna nan lafiya ba su ƙara tuntuɓan kowa akan wani abu ba.
Maganan ko kuɗi ko maganan wata na cikin daji ko wani abu, ba su sake kiran kowa ba tun daga wannan rana. Kuma ni sati na 6 ne a ciki. So daga baya dai sai na koka musu, na ce musu to gaskiya ni fa lokacin haihuwan nan ya gabato. Kuma ni aiki ake mun. Ba na iya haihuwa da kaina. To suka zauna dai suka yi nazari, ko kafin nan ma dai bayan 'yan kwanaki za a zo a duba, ba wani abin da yake damunki, ba wani abin da kike so, me kike ji yanzu, irin abubuwa da irin haka. To shine na ce musu to gaskiya ni dai ba na iya haihuwa da kaina kuma watan haihuwa na ya tsaya. To me abin yi? Sai suka ce to bari dai za su tuntuɓe ni insha Allah. Bayan 'yan kwanaki kaɗan da suka tabbatar ɗin da cewa ba zan iya haihuwa da kaina ɗin ba. Tunda ai ba ni kaɗai ce mai cikin da suka taɓa kamawa ba. Gaskiyar magana, kuma wasu ma sun haihu a dajin lafiya ƙalau. Sai suka ga to wannan kan ba za su iya ba. To abin da ya fi dacewa shine kawai a sake ni in tafi. Su sun ce mun in dai kuɗi na ne dai, na dai san kuɗi na ba zai fitar ni ba. Na ce musu eh, na sani. Sai ce to sun duba, sun yi nazari, sun duba, suka tattauna, suka kuma tausaya da halin da nake ciki.
Sun tausaya.
Sai suka ce to abin da ya fi dacewa shine a bar ni in tafi.
To su suka kawo ki bakin titi ko kuma kawai suke ki suka yi a daji kika kama hanya?
Eh, sun kan fito da mutane a bakin titi mana. Za su fito da kai dai.
Sun dai bata ta tafi.
Eh, suka baki. To da za ki tafi
Ta sun nuna mata hanya ta bi kawai ta tafi.
To wani sako suka baki akan ki gaya wa gwamnati da al'ummar Najeriya tunda sun sako ki ko? Wataƙila akwai sako da suka ce ki gabatar wa Najeriya da gwamnati akan dalilin da suka kama ku. To menene wannan saƙon?
Saƙon da ita ce guda ɗaya. Su dai yaransu a saka musu 'yan yara ƙananan nan da aka kama. Wani ma yana shan nono aka raba shi da mahaifiyar shi. Aka tattara su aka kai su gidan marayu. So sun ce lalle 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 gwamnati, kamar yadda suka nuna tausayi a kaina, tunda ba na jin an taɓa yin irin haka gaskiya. To yanda suka nuna tausayi da kuma yanda suke kulawa da mutanen da na bari a baya. To ya kamata a ce gwamnati ta saurare su, ta ba su 'ya'yansu da sauran mutanen da suka nema a hannunsu. But dai 'ya'yan dai suna so lalle lalle 'ya'yan nan fa a sako su, kuma 'ya'yan nan guda takwas ne.
To wanda suke hannun gwamnati.
Wanda suke hannun gwamnati, yara ne kuma ƙanana.
Sun faɗi lokacin da aka kwashe yaran nasu?
Ina ga zai iya kaiwa tsawon shekara 2 zuwa 3, ban dai tabbatar ba.
To amma sun ce in an saki wa'innan yaran nasu za su sako jama'an da ke hannunsu?
To, sun ce idan aka saka musu yara, mu ma ai suna da yaran mu a hannunsu, ko ba gaskiya ba?
Eh.
Yauwa, kuma yaro bai fi yaro ba. To, in an saki yara za su sako yaran ƙila da wasu wanda suke ganin suna da rauni kafin kuma a ci gaba da magana. Amma ai idan gwamnati ta sako yaransu, ta nuna musu da cewa lallai ita ma mai tausayi ce. Ko? So wannan kuma zai buɗe wani kafa ne na zama a zauna a yi zaman a tattauna na fahimta. Kuma a samu mafita. Shi ne kawai.
To, ke da kika fito kusan jaridu duk na duniya an yi labarin cewar kin aihu. Ina wannan labari ya fito na cewa kin aihu?
Yadda ka ji cewa na haihu har da hoton jarirai ma, namiji ne ko na mace ne ma ni ban san ma me suka dinga sawa ba, jarirai sun kai uku na ji labari. To mu ma muna cikin dajin nan haka muka ji labari daga mu su har su. So mu ba mu san wane ne ya ƙirƙiro wannan labarin ƙanzon kuregen ba.
La ilaha Saboda haka ke dai kina to yanzu kin kusa aihuwa ne ko kuma da sauran lokaci? Ga ciki nan kan ƙwarai da gaske.
Gaskiya na kusa haihuwa.
To kin nemi alfarma a sako ko mijinki saboda ya raka ki, ko ba ma wannan ƙofa, ba su ma baki wannan ƙofar ba ma gaba ɗaya?
Ai ba ma mijina kaɗai na nemi alfarma ba. Ni dai yaran nan.
Allah sarki.
Yaran nan da tsohuwan nan.
Wa da wata tsohuwa?
Eh, a ƙwarai kuwa akwai tsohuwa kimanin shekara 85 ne ina ga shekarunta.
Wai, tana nan a hannunsu.
Yauwa, kaga tana nan a hannunsu.
To yanzu ke wani kira za ki yi wa gwamnati akan wannan sako da aka baki ki isar da kuma halin da kika bar mutane a can a cikin da watakila akwai wanda suna kullum sai sun buƙaci magani su sha da sauransu?
Ƙwarai kuwa, akwai ai masu hawan jini, akwai masu ciwon siga, akwai wanda sun jigata, akwai wanda suke da rauni. Duk dai akwai su. Kuma kai tunanin an zaunar da kai wata ɗaya, wata biyu a daji, Allah. Da an raba ka da 'yan uwanka, ko ba a taɓa ka ba, ko ba a ce maka komai ba. Irin wannan abun me zai yi ma ƙwaƙwalwarka? Ai ba ƙaramin abu ba ne. So ni dai gaskiya kirana ga gwamnati shine ta taimaka ta duba irin ɗawainiyar da mutanen nan suka yi da kuma irin tausaya min da suka yi, da suka sako ni ba tare da ko sisi ba, ba tare da wani condition ba ko wani abu. To su ma kuma su duba musu. Yaran nan ƙanana da suke hannunsu ya kamata su yi wani abu a kai a maida ma iyayensu. Eh, da gaggawa gaskiya.
Akwai wani dattijo da aka
Kuma mutanenmu sun gaji.
Wayyo.
Na tafi na bar su a wani irin hali. Tun yau kana haƙuri, gobe kana haƙuri, dole akwai kana da iyaka, kai ma ɗan adam ne. So ya kamata gaskiya gwamnati ta duba lalle lalle, ta zauna da su, ta ji irin kokensu da buƙatunsu. Wanda ai ita gwamnatin ta san menene suke so.
Wato su mutanen sun gaya muku cewa gwamnati ta san me suke so.
A'a, ta sani mana, tunda ai ba abu ne da aka fara shi tun yau ba. Kuma kowa duk duniya ta sani.
To amma kina ganin akwai hanya da za a iya maganin wannan abu ma gaba ɗaya kwata-kwata ma a samu zaman lafiya?
Kuma lafiya dai a ba su 'ya'yansu.
To Samina, tun da kika dawo a cikin jami'an gwamnati ko jami'an tsaro akwai wanda suka tuntuɓe ki ko kuma ke kika tuntuɓe su?
To tunda na fito dai, gwamna dai ya dai turo kwamishinan shi Samuel Aruwan. Sai kuma gwamnati ta turo Commissioner of Police.
Na Kaduna kenan?
Eh, na Kaduna.
Na.
Amma bayan nan ni dai babu wanda ya tuntuɓe ni. Ba su san me nake ciki ba, ba su damu da ko ina da lafiya, na haihu ban haihu ba, a wani hali na fito. Babu wanda ya ce min ƙala.
To amma su kin gaya musu saƙon da aka gaya miki kamar wanda kika gaya mu?
Ƙwarai, na gaya musu.
Na.
Na gaya musu.
To wataƙila ko baki gaya musu da harshe babba ba.
Su gwamnati ba su tuntuɓe ni ba. Amma mutanen daji suna tuntuɓa na su ji yaya jikina.
Ikon Allah.
Bayan kwana ɗaya biyu za a kira, ya jikin naki, kin bar asibiti ne? Me ake ciki? Yaushe za a yi aikin nan ne? Me yake faruwa ne? Ya muka ji muryarki wani iri? Ki kwantar da hankalinki. Ki kaza. To idan mutumin da ya ɗauke ka akan maganan cewa in ya niyan musguna maka ne, kuma ya za a iya sake ka, kuma yana bibiyan ka ya ji lafiyarka. Amma ita gwamnati da take a matsayin ita ce uwarmu bata damu ba. In an mana haka, an mana adalci kenan? Ai ni ina ga ka gaskiya ba su kyauta ba.
To amma gwamnati sai ga suna kullum in muka tuntuɓe su, mu masu neman labarai, sai su ce suna tuntuɓan wayanda aka kama ɗin, suna tuntuɓan su mahara da suka kama ku da sauransu.
Ni dai ban ji ba kuma ban gani ba. Abinda na sani shine na gaya maka gaskiyan magana. Ba a kwana ɗaya biyu sai sun neme ni su ji me nake ciki.
To akwai saƙo.
Ko muryata ne na ji ta canza, sai sun ce min, ya muka ji muryarki haka?
Ki kwantar da hankalinki, Allah dai ya baki lafiya. Allah dai ya baki lafiya.
To wani kira zaki wa shugaba Buhari?
Shugaba Muhammadu Buhari, a gaskiya ya kamata in barci ma kake ka farka. Saboda Najeriya ta shiga halin ƙaƙa-ni-ƙaya. Ni dai ni na gani, ni ba labari aka bani ba. Na gani da idona, na kuma na ji kuma a jikina.
Kin ga abin tsoro ne?
Eh to, duk wanda kan za a ce an sa shi a daji wata da watanni, kan ai kaga ba abin nan ba ne. Dole da abu ne mai rikitarwa ƙwarai da gaske.
Saboda haka kina kira wa Buhari.
Buhari, shugaba Muhammadu Buhari, gaskiya in ma dai ban dai san me yake faruwa ba, amma ni dai zan baka shawaran cewa in ma dai bacci kake yi ka farka, saboda mu dai 'yan Najeriya mun gaji. Ba yadda za a yi a ce ƙasarmu ce, to ina za mu je da ya wuce nan wajen? Kuma mu dai vote mu ne ya ɗaura ka a wannan kujeran. Mu muka zaɓe ka akan cewa kana tausayin talakawa, amma mu dai ba mu gani ba. Babu maganan tausayi a cikin wannan al'amarin kwata-kwata. Kullum aka yi muku magana sai ku ce ai kuna maganan sulhu. Yaushe ne sulhun nan zai ƙare ne? Yaushe zai ƙare? Kana zama a gidanka baka hankalinka ba a kwance ba, ka fita hankalinka ba a kwance ba. So kai ka zama kaman a prisoner in your own country kenan. Kuma a haka kuke so mu ƙara mu zaɓe ku? Ai ba zai yiwu ba. Ba ku yi mana adalci ba, ba ku yi mana adalci ba, ba ku yi mana adalci ba tsakani da Allah. Mutanenmu da suke dajin nan, muna so ka yi iya ƙoƙarinka. Na san dai yanzu yanzu sai Allah, amma in the shortest possible time a yi abin da ya dace.
Kuma a ganin ki ba za a iya amfani da ƙarfi a ce za a karɓo su?
Ai maganan ƙarfi, maganan sulhu ne fa wannan maganan, gaskiyan magana ba maganan ƙarfi ba ne. Abin da faɗa ba zai faɗa baya taɓa kawowa zaman lafiya. Ka zauna dai ku yi magana da su, maganan fahimta, a samu mafita. Su sako mana yaran nan, su sako mana tsofaffin nan, su sako mana wanda majigatan nan. Ga mata ƙanana an raba su da 'ya'yansu, an raba su da gidajensu. Ko ba gaskiya ba? Akwai mazajenmu, akwai yaransu. To su yaran nan da aka riƙe musu, ai yaro ai bai fi yaro ba ko? Ku kun riƙe musu yara tsawon kusan shekara 3. Su sun riƙe muku yara tsawon wata 2 ko zuwa 3.
Kuma ba alamun za a sake su in ba an daidaita ba.
To in ba a daidaita ba, ba wanda zai samu yanda yake so. So a daidaitan nan dai shine mafita.
To wannan ba abin mamaki ba ne a ce 'yan bindiga sun wato ko saki ita wannan mata ba tare da an ba su komai ba, musamman sun ayyana kansu a matsayin 'yan ta'adda waɗanda suke yaƙi da sunan addini, ba su ayyana kansu a matsayin masu neman kuɗi ba. Dama idan muka duba yadda ta ba da labarin irin abubuwan da suka yi mata, kamar da muka faɗa, zai wahala ta iya fitowa ta faɗi wani aibin su. Amma in banda haka, a cikin zancenta ta ba da labarin cewa ba a tsangami kowa ba, ba a cutar da kowa ba, amma kuma kun ji ta ambaci cewa tun da aka daki mazajensu su ɗaya ba a kuma yi ba. Shi ma wannan duka ɗin rashin kyautawa ne, duk da yake ta iya yiwuwa an musu ne domin a musu barazana dan kada su gudu ko dan su ladabtar da su, su yi musu biyayya cikin duk abin da za su iya sanya su. Wataƙila ba sa so su bi hanyar ladabtarwa ta hanyar kashe wasu daga cikinsu, sai suka bi ta hanyar yi musu duka. Wataƙila haka ne. Sannan kuma mu ƙara duba abin da kyau da kyau, cewar ta ba a ba da ko sisi ba, na ce muku mai sauƙi ne masu yi da sunan addini. Ta iya wasu hakan saɓanin waɗanda zallar kuɗi suke nema. Amma waɗanda suke ta'addanci, suke wa addini, ɓata wa addini suna da sunan jihadi, za su iya yin hakan da sunan cewa sun yi wani abu da azatan su fa Allah yake so, tare da cewa gaba ɗaya aikin da suke ta'addanci ne, ba addini ba ne. Sannan kuma ta iya yiwuwa an karɓa ɗin, amma ta za a yi ta faɗa? Domin su ɗin za su iya sakin ta bisa sharaɗin cewa kar ta sake ta ce an ba da komai. To koma dai menene, babu shakka muna mata munna ita a ɓangaren ta da ta samu tsira. Sauran ƴan uwa da suke hannun ƴan ta'adda, Allah Ubangiji ka kuɓutar da su. Sannan muna kira ga hukuma da ta ji tsoron Allah, waɗanda suke waɗannan hare-hare, kamar da wasu suka faffaɗa, mutane ne da ba a nesa suke da Wato ko inda da birni ba, ba nesa suke da cikin gari ba. Kamar da ta ce, tsakaninsu da Kaduna bai fi minti 20 ba 'yan bindigar suka bullo suka yi musu wannan aika-aika. Daga inda suka kai harin zuwa jeji da mafakarsu guri ne da ake ganin ta yiwu ba wani guri ba ne mai nisa, ba wata tazara ce da ta gagara a ce jami'an tsaro sun je wajen ba. Amma me yasa ba za a ga bayan irin waɗannan matsaloli ba? Da wannan muke kira ga hukuma da a ji tsoron Allah subhanahu wataala, a ƙara zage dantse domin samar da tsaro da zaman lafiya a cikin al'umma. Ya Ubangiji, ka kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu, ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka ba mu shugabanci na gari a wannan ƙasa tamu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.